Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karatun nazala mun yi na Kausaji, wanda nake kawo mana bayani wanda suke kamar an tantance, an ƙara tantancewa. Yanzu zan yi mana bayani abin da ya sawwaka dangane da gidan ɗaya na Bahika in ta zo ɗali'i har abin da ya sawwaka, kuma sai mu ƙarasa a bidiyon gaba. Wanda shine kamar haka: za ka ga Bahika ta zo ɗali'i, ma'ana gidan farko, sannan Kausaji shine mai gidan. Bahika mun sani tauraro ne hawa'i, yana magana akan nau'i na iska. Bari mana da sharhi. Yana magana akan nau'i na iska, sannan sai ya sauka a gidan tauraron da ke nari ne, sannan shi kuma yana bayani akan abu da yake da zafi ko nau'i na wuta, kamar yadda muka sani. To da iska sannan da wuta an suka haɗu, ƙarƙashin abin da suka danne a ƙasansu shine tauraro wanda yake ɓali dakili, kuma mun sani tauraron na gidan ma'i ne, ma'in tauraro ne. To sai ka duba ka ga iska sannan da wuta sun haɗu, ƙarƙashinsu kuma akwai ruwa. Kenan kaga za a iya samun lafawar wannan iskar da ta taso. Ma'ana tauraron abin da yake bayani ɗaya da zan ɗauka muku a nan shine ana cikin buƙata ainun ta kuɗi, ma'ana ana buƙatar kuɗi, sannan kuma ana tunani akan rayuwa. Saboda in ka duba ƙarƙashin zuciya, so ne ake ta samu sanyi. Abin da suka danne a ƙarƙashin su sanyi ake da buƙata, ruwa ne, kuma sanyin zai zo, sai dai a yi haƙuri a ɗan jira zuwa gaba, za a samu abin da ake buƙata na abin da ake tunana halin rayuwa, wanda shine rayuwa ake so ta kyautata, kuma ana yawan tunani a kanta, kuma ana da buƙatar kuɗi a lokacin, kuma za a samu abu zai ɗan warware zuwa gaba, kasancewar zafi da iskan nan ƙarƙashin ruwa ne, duk da zai ɗan abin nan, amma ba zai ɗau lokaci ba, abin za a samu sauƙin shi. Sai mu je Bahika an ta zo gidan biyu misali. Mun gani, to waye mai gidan? Ita ce. To ƙarƙashi me za su danne? Sai mu yi haka a gurguje, za mu ga ƙarƙashinsu tauraron jama'a ne. Bahika nau'i ne na iska, to hawa'i ya sauka kan hawa'i, ma'ana iska ce kamar guguwa kenan. Iska an ta haɗu da iska za su iya haɗuwa su juya wani nau'i ya zama abin kamar guguwa mai saurin tafiya da sauransu. Amma ƙarƙashin su menene suka danne? Sai ka duba, nau'i ne na turabi, nau'i ne na turabi, abu ne daskararre kenan. Iska ce ko guguwa ce ke gudu akan ƙasa misali. Ina fata an fahimta. Wanda yake nuna maka wannan haɗuwar iskan tsananin buƙatar tara kuɗi ne masu yawa ake da, tunda tauraron mun sani tauraro ne da yake bayani akan kuɗi, kuma ya zo ya sauka a gidan kuɗin, ma'ana gidan shi. Ana da buƙatar, ana hari, ana so a rayuwa a tara kuɗaɗe sosai wanda za a yi harkoki da su a samu. Mun ga abin da suka danne a ƙasa, komai ya daidaita yadda ka san zaman ƙasa daram, ana so a zauna da ƙafafu daram. Wannan shine bayaninta ɗaya tilo a taƙaice. Sai mu je in tauraron Bahika ya zo gidan uku. Mun sani, afuwa, wannan ko sai na canja. Tauraron Bahika mai gidan wane ne? Rayatul Farah. In ka duba me za su danne? Ɗariƙi. In muka duba wannan hawa'i ne, nau'i na iska kamar yadda muke bayani. Sannan wannan kuma tauraro ne ma'i ne, kamar ruwa ne wanda yake zaunanne misali. Ga iska ga ruwa, ƙarƙashinsu kuma sai suka danne tauraron ɗariƙi. Ɗariƙi kuma mun sani nari ne, ɗariƙi nari ne. Ga iska sannan ga ruwa sannan ga wuta. Wannan yake nuna kai tsaye akwai asara da za a tafka, asara da za a tafka a duk wani irin nau'i na wani kasuwanci da za a yi wanda ya yi kama da caca. Ina fata an fahimta. Duk nau'in abin da ba shi da garanti, kamar platform, kamar wani duk nau'i dai ka ɗauka kawai, duk nau'i da za a saka ne a samu wani abu, akwai yiwuwar asara a lamarin, akwai kuma yiwuwar a ci nasara. To in dai akan wannan kai zane, in ka zo ka samu Bahika a gidan uku, to tana nuna ma sai ka tafka asara. Wannan shine takaitaccen bayanin ta. Mun gama da wannan.
Akwai bayanai nazala daban-daban wanda in akan kaza aka zana, in akan kaza aka zana. To wasu na riga da na yi bayanin su akan a cikin hukumce-hukumce na nazala. To wannan kusan wasu bayanai ne wanda ban fito na yi su ba, yanzu nake mana su min babil fa'ida, a ɗauka a amfana, a amfana insha Allah. Kuma za mu ɗauka tun daga farkon har zuwa 16 insha Allah. Za mu bi kowane tauraro in dai ana da buƙatar hakan. Sannan mu ɗau tauraron gabarayya, mu ɗau har zuwa tauraron jama'a insha Allah. Yanzu sai mu je gidan huɗu, kar mu ɓata lokaci. To amma ka ta yi sanyi sai ya yi afuwa. Bahika hawa'i ne, ya zo gidan huɗu, mai gidan kuma turabi ne. Sannan ƙarƙashinsu sai suka danne tauraro wanda yake Abul Kharija. In ka duba wannan hawa'i ne ya zo bakunta gidan turabi, iska akan ƙasa ko a gidan ƙasa ko a gidan nau'in duk wani abu daskararre. Sannan ƙarƙashin su abin da suka danne shine tauraro wanda yake shi ma hawa'i ne. Ga nauyi, ga kuma tashi, ga kuma tashi. Abin da yake bayani a nan wanda za mu ɗauka wanda zai yi fitowa fili ya fa'ida shine wanda ya zanen nan ayyanka yana da buƙatar jari, jari kuɗin da za a gina kasuwanci da shi. Saboda duk da cewa iska ne, tauraro ne da ke bayani akan lamarin kuɗi, tauraro ne na gidan kuɗi. To yana ba da labari, in ka duba za ka ga hawa'i ne kuma fitaccen hawa'i ne. Saboda haka ana da buƙata akan kuɗi, kuɗi, kuɗi su zo a ƙulla wani jari, a samu wani jari mai ƙarfi ana juyawa. Wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, baki ɗayansu ingantattun hukunci ne, ingantattun hukunci ne insha Allah. Ban sani ba ko mu ƙara na biyar ko kuma mu taƙaita a haka, mu ɗauki huɗu, huɗu, huɗu har zuwa ƙarshe. Amma ina ga zai fi kyautuwa mu taƙaita mu yi huɗu huɗun, mu yi darasi huɗu sai mu kammala saboda kar mu tsallake wani. Kenan mu taƙaita a nan, darasi na gaba sai mu ɗauki huɗun gaba, ma'ana hawa'i, gidan hawa'i a jumalce. Saboda darussan ana ɗan yin dogon bayani, mai kallo sai ya haddace, tunda iya nazala huɗu ne, iya gida huɗu ne, za ka iya riƙewa ko aka ko kuma ka rubuta dai zai fi lokacin da ka tabbata ka haddace, in ya so kuma shikenan insha Allah. Nan zan taƙaita mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuma in ana da buƙatar a ci gaba da darussan insha Allah sai a yi comment sai mu ɗora. In kuma akwai wasu nau'uka da ake so daban sai mu karkata can insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.